Allah ta'ala, ina yabo gare shi bisa ni'imomi da ya mana waɗanda suke ba su da iyaka. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah ta'ala shi kadai. Shine wanda yake mahaliccin bayi baki ɗaya, shine abin bauta shi kadai. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin, jin kai ga dukkan talikai, kuma shiriya da abin koyi ga dukkan mummunai. Allah ya tsira da aminci ga annabin mu Annabi Muhammad, abin koyin mu, abin bin mu, abin ƙaunar mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki, bayin Allah nagari, da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ƴan uwana mummunai, yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta idi, rana ce wadda ƴan uwanmu alhazai suka wayi gari bayan sun tashi a Muzdalifa suka je jifa na Jamratul Aqaba a Mina. Daga nan za su yi aski, za su yanka hadaya, sannan su je su yi dawafi ga wanda ya sami iko. Rana ce da Allah ya girmama ta a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan rana ita ce rana mafi girma da daraja a dukkan kwanakin shekara. Sannan sai kwanakin da suka biyo ta, kwanaki uku na ayyamut tashrik, kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne na idi da ambatan Allah. Yana da kyau ko wajibi ne akan dukkan mai imani ya girmama waɗannan kwanaki wajen yi wa Allah da'a ciki da kuma nisantar abin da Allah ya hana. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce lalle wanda yake girmama addinin Allah, yake girmama alamomin addini, alama ce ta takawa a zuciyarsa. Ƴan uwana, a yau rana ce mai girma, domin ranar Idi ce babba kuma ranar Juma'a ce. Abubuwa biyu sun haɗu masu girma, Idi biyu, Idi na babbar sallah Idul Adha da kuma Idi na Juma'a. Saboda haka manzon Allah wata rana, rana ta dace irin wannan a rayuwarsa, ranar Idi, ranar kuma Juma'a. Sai ma'aikin Allah yayi wa mutane huɗuba, a ciki yake cewa inna hadha yawmun qad ijtama fihi lakum idani. Ya ku musulmi, rana ce da Idi biyu ya haɗu gare ku a wannan rana. Faman sha'a ajza'ahu min aljuma'a, wanda ya zo Idi to in ya ga dama Idi ya wadatar masa gabarin zuwa Juma'a. Wa inna mujammi'un, amma mu za mu yi Juma'a. Sai manzon Allah ya gabatar da Idi sannan ya gabatar da Juma'a. Saboda haka yana da kyau wanda ya samu dama ya je Juma'a dan ƙarin falala, nurun ne ala nur. Wanda bai sami iko ba saboda uzuri na yinin, to ya iya zama yayi azhar a gida. Ƴan uwana musulmi, wannan rana manzon Allah ya ce da ita sallallahu alaihi wasallama, ya ce yawmu Arafa wa yawmun nahri wa ayyamut tashrik. Rana Arafa da ranar babbar sallah, yau kenan ranar 10, da kwanakin tashrik, idi ne. Mu musulmi idin mu ne, kwanaki ne na murna da idi. Wa hunna ayyamu akli wa shurb, kwanaki ne da muke farin ciki, muke cin abinci, muke ciyarwa, muke sha, muke yin murna. Saboda haka rana ce da ya kamata mu girmama ta, mu yi ayyuka na alkhairi a cikinta, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ribaci dukkan alkhairi a cikin wannan rana da yawaita zikiri da hailala da kabbara, domin kwanaki ne na zikiri. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ƴan uwa musulmi, a wannan rana cikin abin da Allah ya shar'anta bayan mun yi sallah shine wanda Allah ya bashi iko ya yanka layyarsa. Layya sha'ira ce ta musulunci, alama ce ta addinin Allah, sunna ce ta annabin mu Ibrahim alaihi salam, sunna ce ta annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aqama bil Madinati 10 sinin, ya zauna a Madina shekara 10, yudhi, yana yin layya kulla sanatin, duk shekara, bai taɓa fashi ba. Saboda haka wanda Allah ya bashi iko, sunna ce mai ƙarfi ya yanka layya, sannan in ya yanka ya ci daga layyarsa, ya iya aje wani abu kuma ya yi sadaka. Musamman a wannan yanayi da muke ciki na matsi, ya kamata a yawaita sadaka, domin da yawa daga cikin musulmi ba za a samu ikon yi ba, sai a yawaita sadaka don kowa ya samu alkhairi na wannan rana. Kuma mu sani muna yin layya ne saboda neman yarda Allah. Saboda haka mu sanya ikhlasi, ba muna yi dan wani abu ba ne sai dan Allah ya karɓa ya ba mu lada. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha, ku sani ba naman ke kaiwa ga Allah ba, wala dima'uha, ba jinin ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yana duba zuciyarku da takawa da abin da kuka yi dan shi. Innamal a'malu binniyat. In kai dan Allah, ladan ka yana wajen Allah. In kai dan wani abu, to ka sani baka da lada a wajen Allah. Mu kyautata niyya, ƴan uwa musulmi. Allah ya halice mu a wannan duniya dan mu bauta masa. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanna mutum ba sai dan su bauta mu. Duk abin da muke a duniya yana shiga cikin ma'anar bauta Allah. Duk abin da za mu yi a duniya yana shiga ma'anar bauta Allah, domin manufar kawo mu duniya kenan. Duk abin da za mu yi, wannan yanki ne na bautar Allah. In mun je kasuwa akwai bautar Allah a ciki, in mun yi aure akwai bautar Allah a ciki, mun yi tarbiyya akwai bautar Allah a ciki, mun yi sana'a, mun yi aiki, duk yana cuɗanye da bautar Allah, domin ai dama mun zo duniya ne don bautawa Allah.
Sannan sai Allah ya aiko mana da manzo da babban littafi Alqur'ani. Manzon nan Allah ya danka masa wannan littafi ya isar gare mu. Sannan ya bayyana mana littafin aikace. Allah ya wajabta mana yin da'a da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya wajabta a cikin Alqur'ani, ya ce mana manzon Allah shine abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle mummunai abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya ce duk abin da manzon Allah ya zo mana da shi na addini mai riko da shi. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da manzo ya zo muku da shi ku riko da shi, ji Allah ta'ala. Abin da ya hane ku ku hanu. Allah ta'ala ya gargaɗi ga masu sabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi. Masu saba umarnin manzon Allah, falyahdhar, su kiyayi abin da zai biyo baya a bisa saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai biyo baya? Allah yake cewa an tusibahum fitna, wata fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗi za ta same saboda saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya danka amanar bayanin Qur'ani da isar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauka masa da wahayin Alqur'ani, ya ce ya isar. Sannan kuma Allah ya danka masa amanar bayanin shi Alqur'ani, domin Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, ya kai annabi mun saukan maka da Alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan kai wa mutane bayanin abin da muka saukan maka. Da isar da wahayin da bayanin wahayin Allah ya danka amanar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka wajibi ne duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama musulmi ya aiki da shi. Duk wanda ko ya saba to ya saba wa umarnin Allah. Domin Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. In dai mu'mini na gaske ne, to in Allah ya ce ya sa doka, in manzon Allah ya zo da doka, to ba su da zaɓi sai bin abin da Allah ya ce, sai bin abin da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka duk wanda ya ce ba za a bi manzon Allah ba, to sai ka tambaye shi wa za a bi. Idan ya ce Qur'ani kadai za a bi, sai ka ce to Qur'anin wa zai fassara? Yanzu muna da musulmi biliyan da ɗoriya, miliyan 1000, duk sun iya karanta Qur'ani, sun san ma'anarsa? Ko kuma wa zai musu bayani? Tabbas zai ce ga wanda zai yi bayani. Sai mu ce a wato ka ƙyale bayanin manzon Allah shi baka buƙata, amma kana buƙatar bayanin wani kenan. Kenan yafi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba zai yiwu ba. Dole dai bayanin manzon Allah shine bayanin da al'ummar musulmi suke buƙata, shine fassara Alqur'ani a cikin ayyukansa, a cikin maganganunsa. Saboda haka babu yadda mutum zai ce ya bar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ruwan shi da ma'aikin Allah, kuma ya ce zai yi musulunci irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai wani abin daban. Shi yasa irin masu yin wannan aqida ba sa sallah irin ta musulmi, ba sa azumi irin na musulmi, ba sa yin zakka irin ta musulmi, ba sa yin hajji irin na musulmi. Duk abin da suke yi ba sa irin na musulmi. Saboda mai? Sun ce ba ruwansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce manzon Allah iya ya isar da saƙon ne, ya gama aiki. To amma in ka tambaye su wa zai fassara ba, sai ce su za su fassara. Yanzu ku kenan ku matsayin ku ya wuce na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan kana ji ka san bata ne. Allah ya tsare mu. Ƴan uwa musulmi, manzon Allah ya huɗu ba a ranar babbar sallah Amina. A cikin hudubarsa yana nuna girma na mutuncin musulmi da jinin musulmi da kuma dukiyar musulmi. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Ya ku wannan al'umma, ku sani jininku da dukiyarku da mutuncinku tsakaninku haramun ne. Ka hurmati yaumikum hadha, kama alfarma haramcin wannan yini naku na babbar sallah. Fi baladikum hadha, kamar girman alfarma wannan gari na Makka. Fi shahrikum hadha, kamar girman alfarma wannan wata na Zulhijja. Sannan manzo Allah ya nanata wannan yana cewa Allahumma hal ballag, ya Ubangiji na isar da sakonka. Saboda haka jinin musulmi, dukiyar musulmi, mutuncin musulmi haramun ne wani ya taba. Haramun ne mutum musulmi ya taba mutuncin dan uwansa. Haramun ne ya taba dukiyar dan uwansa. Haramun ne mutum musulmi ya taba ainihin wato jinin dan uwansa da dukiyarsa. Manzo Allah ya gaya mana wannan. Sannan ya gaya mana ma'aikin Allah cikin hadisi ingantacce ya ce ya kona al'umma, ku kiyayi ranar tsayawa a gaban Allah. Yace man kanat indahu mazlama li ahadin min irdi, wani wanda yake ya zalunci wani a mutuncinsa, aw shay'in, ko ya zalunci wani a cikin dukiyarsa ko a cikin jininsa, falyatahallal minhu al-yawma, tun a nan duniya ya nemi yafiyarsa, kabla an la yakuna dinar wala dirham, kafin a zo ranar da babu dinari babu dirhami, baka je lahira da abin da zaka biya bashi ba. In kana lahu amal, abin da za a biya bashi shine aikinka nagari da kai a duniya. In kana da aiki nagari, in kana lahu amal salih ukhidha minhu biqadri mazlamati, za a ɗebi aikinka ne gwargwadon zaluncin da kai wa mutane, a biya su bashi da aikinka nagari.
Wato Majalisul Amn shine ɓangare na da ake zabar ƙasashe guda biyar da suke a Majalisar Ɗinkin Duniya. America kadai ita ce bata yadda a tsaye da yaƙin ba, ita kadai. Duk duniya sun yadda a tsaye da yaƙin nan, amma sai ita kadai. Ya Allah, kaga wannan azzalumai, ka isar mana sharrin su. Ya Allah, ka saukar da fansar musulmi akan su ya Ubangiji. Abin da suke mana, ya Allah, ka rama mana ya Ubangiji. Allah ta'ala, ka faɗakar da musulmi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.